Ai an zama aikin haji na so a yau ba gardama. Ku yi tambaya tun daga kunan ga maluma za su taimaka muku ayyukan haji gaskiya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Amma ba'ad, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa masu kallonmu da sauraronmu, muna sake yin marhabin da ku a cikin wannan shiri namu na Africa TV 3 mai bayani akan ayyukan hajji da wasu kurakurai da wasu daga cikin mahajjata suke aikatawa. Dangane da haka muna sake yin marhabi da malaminmu Malam Adam Shekarau saboda ci gaba da bayani akan wannan ayyuka na haji. Assalamu alaikum malam.
Alaikum salam malam.
Malam, ina ga wancan halaka da ta wuce mun yi magana akan muna bayani akan ayyukan haji cikin inda muka kai wajen ɗauka ihrami. Da za mu so ka ci gaba a ƙara mun bayani akan inda muka tsaya daga ina ga Juhfa ne muka tsaya ko wajen bayani akan inda
Wuraren da ake ɗaukan ihrami muka yi bayani sai lokaci mana halinsa.
ihrami, Haka ne.
طيب، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي شرع لعباده حج بيته الحرام وجعله من مباني الدين العظام وشريعة متحتمة على الأمة تقيمها كل عام، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله خير من حج واعتمر، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وبعد. Malam Hamza, kamar duka bayani mun ɗauko bayanai akan wuraren da ake ɗaukan niyya na aikin hajji, sai kuma lokaci mana halinsa kuka katse mu akan cewa
A dakatar muka yi dai, ai mun nemi afuwa malam.
To ba matsala, ba matsala Malam Hamza. Kamar da muka yi bayani akan cewa wuraren da ake ɗaukan ihrami wurare guda biyar ne. Muka ce akwai Zulhulaifa, mutanen Madina suke ɗaukan ihrami a wajen. Sannan kuma akwai Juhfa, wanda wannan wurin shine ake ce mishi Rabigh, inda ake ɗaukan niyya shine malam Bahaushe yake Rabinga. Saboda haka kuma akwai kuma wannan muka ce wannan Juhfan na mutanen Afirka mafi yawanci da su Falastin da sauran suke ɗaukan niyya a wajen.
Nan suke ɗauka.
Sannan kuma muka ce akwai Karnu Manazil, wanda mutanen Najd da ƙasashen na Laraba, su Kuwait da su Bahrain da su Imarat inda da sauransu, su suke ɗaukar niyya a wajen, da mutanen Riyadh wanda ke cikin nan garin da sauran ƙauyukan da suka gewaye wajen. Sannan kuma muka ce akwai Yalamlam, su kuma mutanen Yaman Mafi kyau shine suke ɗauka niyya a wajen.
Yaman.
Sannan kuma akwai me yake da suna na mutanen Iraq, shine Zata Iraq.
Zata Iraq.
Shi wannan wuraren su ne wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya iyakantar da wurin da za a ɗauki harami. Amma manzo Allah sai ya ce hunna lahunna wa liman ata alaihinna min ghairi ahlihinna liman kana yuridu alhajj wal umra. Yace wa'annan wuraren da na zadanga wurare ne na wa'anga mutane da aka faɗa, amma da duk wanda ya shige wurin wanda dama shi ba wurin shi ba ne, to inda ya shige wurin zai je ya hajji ko umra, to nan ya kamata wurin da ya shige nan ya kamata ya ɗauki niyya. Misali, ai mun ce mutanen Afirka da Najeriya da Niger da Ghana da sauran ƙasashe na Afirka in sun zo mafi yawanci Rabinga suke ɗaukar niyya ko? To sai zamanto wani shi da zai zo hajji bai biyo ta Afirka ba, sai da ya zo can Dubai. Dubai yana cikin ina?
Yana
Cikin duwal Khalij, ƙasashen Laraba nan. To daga can Dubai yake so ya gangaro ya zo ya ɗauki, ya zo ya yi haji.
Haji.
Ya zo ta mota misali ko ta jirgi, kenan shi wannan inda zai ɗauki niyya ta ina ne? Karnu Manazil.
Karnul Manazil.
Kenan shi kaga shi yanzu ya biyo Karnu Manazil ɗin. Karnu Manazil ba wurin ɗaukar ihramin shi ne, tunda shi ɗan Afirka ne. Amma tunda ya zama to manzo Allah ya ce wa liman ata alaihinna min ghairi ahlihinna, duk wanda ya shige ga wannan wurin miƙati ko ba ɗan wurin ba ne, to nan zai ɗauki niyya. Kenan shi yanzu ba zai ce ah, tunda ni Juhfa nake ɗauka, to ni fa ba zan ɗauka Karnu Manazil.
Sai na koma Juhfa.
Tunda mun ji maluma sun karantar da mu sun ce Juhfan nan shine wurin mu, to ni fa gaskiya haka zan shiga Makka, tunda dai Juhfan ba a same shi ba shikenan. Da wannan kuskure ne. Saboda haka sunna ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine idan ka biyo miƙatin garin ka ka ɗauka a wajen. Idan ba miƙatin garin ka ka biyo, duk wani miƙatin da ka biyo wanda ke daidai da inda zaka shiga ka shiga Makka, To ya kamata wajibi ne ka ɗauki harami a wannan wajen ka shige.
Sai ka ɗauki harami daga nan.
To za ka ce min to su mutanen garin Makka, ko a ce ko wa'anda su suna ba garin Makka suke ba, sai dai suna kusa da Makka.
Su ya za su ɗauka harami ne.
Shine malama suka ce idan wanda ya zamanto gidan shi zuwa harami ya fi kusa da zuwa gidan shi zuwa miƙati, kenan me daga gidan shi nan zai ɗauki niyya kawai sai ya tai, tun da dama miƙati yana can bayan shi daga mutanen Makka kenan. To idan ya zamanto ɗan garin Makka ne, cikin garin Makka yake ma, to shi kuma za mu ce dole sai ka hita ya je can wani miƙati ya ɗau niyya ya zo. Sai su ce in dai hajji ne yake so, daga nan gidan shi zai ɗau niyya kawai ta yi hajji.
In dai hajji ne zai yi.
In dai hajji ne.
Kawai daga cikin gida lokaci.
Daga gida kawai shi kenan zai yi niyya ya sa ihramin shi yake labbaik Allahumma umratan ko labbaik Allahumma hajjan ko labbaik Allahumma umratan wa hajjan, shikenan kawai sai ya fara labbaik Allahumma labbaik labbaik la sharika laka labbaik.
Malam, kenan wanda ke Makka shi ba zai tamattu'i ba ko?
Wanda ke garin Makka kamar wanda ke garin Makka kamar ya bai tamattu'i.
To yaya zai yi tamattu'i?
Ai shi tamattu'in shine ka ɗauki umara kamar da muka yi bayani. Shi wanda ke garin Makka zai iya yi tamattu, ya ɗauki umara. Idan ya ɗauki umara ya ƙara ya aje kayan, ya sa kayan shi na gida. Sai lokacin me yake da suna?
Wanda ke cikin garin Makka.
Eh, sai lokacin, aiwa, sai lokacin 8 ga watan Zulhijja. Sai shikenan ya koma ya sa kayan shi na ihrami, shikenan ya kama hanya zuwa abin ga me yake da suna zuwa fara ayyukan hajji.
Ya tafi. In bai yi niyyar tamattu'i ba, in bai yi niyyar tamattu'i ba kuma ya sa sai radda za a tafiya mai nan ranar ya ɗauki ka ya sa ka eh.
Kenan aiwa, duk wanda ya so zai iya akan cewa shikenan idan zai ifradi kenan. Kenan radda za a je mai kawai shikenan zai kayan shi kawai shikenan ya bi hanya ya tafi. To saboda haka abu na kusan wanda suka shafi mutanen garin Makka kenan muka ce idan zai yi aikin hajji a nan gida zai yi. To idan kuma umara ne zai yi fa, to shine wasu malama suke in dai umara ne zai dole sai ya hita wajen harami. Sai ya hita wajen harami inda ba harami ba ne shikenan ya je can wurin ya ɗauki niyya sannan ya shigo.
Ba ta da wani wuri Makka, ba ta da wani wuri muƙayyad Makka a ce shine dole sai canza ka ta a kawai ka hita bayan harami.
Umara. Umara wajen harami.
Kadda ya kasance cikin, kai kasance cikin harami.
Dan shi ne aiwa kai cikin kai zamanto cikin layin harami ne. Dole ka hita wajen harami. Dan shi ne yanzu mafi yawanci inda mutane suke ɗauka niyya shine masallacin da suke kira Masjid Aisha.
Wanda Masjid Aisha nan ko Masjid Aisha.
To kaga wannan wuri kusan shine kusan shi kusa da wajen harami, da harami kenan.
Shi yanzu wannan masallaci ba miƙati ba ne gare shi, kawai dai ya kasance wajen harami ne kenan a je a ɗauka.
Shi ba miƙati ba ne, idan yana wajen harami ne. Aiwa kenan wannan ya kama mutane sun saba ɗauka tun wannan kamar idan kana so ka ɗau umara, dan shi za ga alhazan mu saura idan sun ƙare ayyukan hajjin su yana so ya ɗauki umara, shi tunda ba za a ce sai ya tafi can wajen Makka ba, miƙati.
Mutane sun saba ɗauka daga nan wurin.
Inda ma yana hita wajen harami ne ya ɗau niyya, shikenan sai ya shigo Makka kuma ya aikin hajji.
Zai iya je Jidda ya ɗauko haramin shi shigo.
Ba Jidda ba, wajen harami duk da ya ga dama, amma ana nufin wajen harami domin cewa Jidda shi wannan yana sa mu yi magana akan wasu kurakuran da ke afkuwa. Shine wasu mutane da yawa suna ɗauka cewa kamar da maluma suke bayani akan cewa Jidda fa ba miƙati ba ne.
La, magana da muke akan wanda yake Makka.
Wanda yake Makka, na'am, kamar wannan ba dole sai ya je Jidda ba.
Eh, kamar shi ba dole sai ya tafi wannan masallacin ba na Aisha nake nufi. Kamar
Kamar idan mun ce je Jidda mana kamar masafa ta yi mai nisa ƙwarai.
misali wai kamar yana Makka, shi mazaunin Makka ne ya je Jidda, yana ɗauko haramin shi daga nan ya taho.
Ba matsala, daga can kafin ya shigo Makka dai ya ɗau niyya. Amma ni na son in ɗan tunatarwa akan dangane da Jidda bizat, domin ya zama to mafi yawanci alhazai suna ɗauka cewa Jiddan nan miƙati ne. Maluma kuma sun yi tafaki Jidda ba miƙati ba ne. Duk wanda ya ɗau niyya daga Jidda ya shigo Makka to san ya shige miƙati bai yi harama ba, dole yanka ya ta saman shi kenan, dole sai ya yi yanka. Saboda haka wannan ya kamata da Alhaji ko hajiya ku tabbata cewa in dai kun san cewa jirgin naku lokacin da za ku zo garin Makka za a rihe hilin jirgi na Madina, ba inda za ku sabka sai Jidda. Daga Jidda kuma ba za ku hau mota ku tai Madina ba, inda ma daga Jidda za ku hau mota kawai ku shigo Makka ku yi aikin ku na hajji. To ku tabbata cewa kafin jirgi ga sabka kun ɗau niyya harrama tun can sama. Mafi yawancin jirage kuma da mafi yawancin ejoji masu kula da agents na hajji, in dai sun san cewa ba za su samu zuwa Madina ba, za ga sun gaya ma alhazai cewa to ya kamata tun can sama kowa ya sa kayan shi. Wanga zai za mu ba da amsar tambayar da kai muna cikin darasin da ya gabata.
Eh.
Shin ya halitta mutum ya sa kayan shi na ihrami tun can gida kafin ya zo wurin miƙati? Ya halitta. Dan shi ma wasu maluma suke ba da wasiya da nasiha cewa in dai an san ba za a je Madina ba, tunda Madina in kun je dama ba matsala, duk lokacin da kuka bar zaman Madina za ku hito ku shigo garin Makka, za ku biyo wurin Zulhulaifa. Kenan can Zulhulaifa za ku ɗau niyyar ku. To matsala idan ya zama to ba za ku je Madina ba, Kenan shine malama suka ce ya halitta wannan wankan da ake da sauransu, ka sa ihramin ka tun can gida, ka sa ihramin ka tun can Nigeria ko Ghana ko Niger, ka shiga jirgi da shi. Duk lokacin da kuka yi daidai da kusan wurin, mafi yawanci za gani masu tukin jirgin nan da sauran za su ce to nan da minti 5 za mu kai miƙati, za mu shige saman miƙati.
Suna bayyana. In an kawo kuma su magana.
To ana kai wurin kawai sai ka ɗau niyya, labbaik Allahumma umratan, labbaik Allahumma hajjan, labbaik Allahumma umratan wa hajjan.
Hajjan, shi kenan.
Shikenan kawai ka ɗauki. Kenan ka ga ya halitta ka ɗauki kayanka daga can gida ka sa kayanka. Amma ba wai cewa daga gida in ka sa kayanka wasu abubuwan da aka ce mai ihrami bai ba za ka yi su bala, inda ma sai ka zo daga miƙati, daga wurin ɗaukar niyyar nan, to daga wannan lokaci abubuwan da aka ce bai halitta kai malam mai ihrami ka yi su wannan lokacin za ka nisance su.
A'a. Aka hana. Haka.
Idan mun samu dama, Allah ya sware da za mu yi bayani akan wa'annan abubuwan da aka ce idan mutum yana da ihrami ba zai aikata su ba. Kenan kaga abin da ya kamata mu yi dan tunatarwa a nan ga 'yan uwa waɗanda suke jagorori na wa'annan kamfanoni na hajji da sauransu, akan cewa su tunatar da alhazai, tunda nauyi ne da Allah subhanahu ta'ala ya dora musu. Wa'annan bayan Allah ba su biya kuɗaɗen su ba sai dan rida da wannan kamfani naka na zuwa hajji, ba su yi wannan ba sai dan rida da wannan agents naka da suka ba da, domin ba wanda zai zo biya ka bai rida da kai ba.
Kamfani na zuwa hajji.
Kenan duk wanda ya biya ya zo cikin kamfani kaza ya zo ya haji tare da kai dan rida da kuma natsuwa da kuma yadda ya rida da ayyukan ku ne. Kenan saboda haka nauyi ne wanda Allah subhanahu wataala ya dora muku da cewa in dai kun san ba za ku biyo a garin Madina ba, bai kamata ku ce ba za ku haɗa ma alhazan ku ba, tunda mun haɗa musu za su yi hushi ba za su dawo.
Da amana.
To kai da ka ki haɗa musu da ka bar su yanka ya hau dukkan Alhaji wajen dubu nawa, wani na yafi kai za ka sa duk yanka ya hau su, wani ma bai ma san ma yanka ya hau shi ba.
Kuma ka bayyana musu.
To kaga wannan matsala ce.
Gaskiya haka ne.
Saboda haka nauyi ne da Allah subhanahu wataala ya dora musu akan cewa dole ne ku tunatar da su alhazan naku. To ko fa alhazai gobe za mu tafi garin Makka, to sai dai an gaya mana cewa airport in hilin jirgin Madina an rufe, an daina karɓan alhazai, lokaci yayi tunda mu mun yi retar, mun yi latti. Abinda muke so gare ku tun gida kowa ya yi wankan sa ya sa ihramin shi. Idan Allah ya sa mun kai daidai wurin da za mu ɗauki niyya, za mu gaya muku kowa ya ɗauki niyya. Kenan ko mun sabko Jidda dama cikin talbiya kuke, muna sabka Jidda dama da niyyar ku kuke, mun shige miƙati. Shikenan mu gangaro mu zo maka ku yi ayyukan ku na umara.
Na umara.
To kenan kaga wanga shine abin da ya kamata, wajibi ne ga wanda suke ga maluma, wanda suke da kuma masu jagororin waɗannan kamfuna su faɗa ma alhazansu. In Allah ya sa kuma dama sai sun biyo maka, kenan wannan ba matsala. Matsala inda take ga wanda ya zamanto ba zai biyo Madina ba, ba zai Madina nake nufi, ba zai biyo Madina ba. To kenan kaga wanda duk bai biyo Madina ya zo ta Jidda, ya ce wai su Jidda zo, mafi yawanci za ka samu mutane suna tambayar maluman mu a cikin ayyukan hajji. Sai mutum ce to malam me hukunci mu ba su gaya mana ba, sai da muka zo Jidda sai suka ce ai ba matsala, Jidda ma muna yi ɗaukar niyya. To duk maluma mafi yawanci suka ce ba Jidda ba miƙati ba, wannan ittifaqiyya ne, babu wani abu za a ce Jidda miƙati.
Babu miƙati a Jidda.
Jidda ba miƙati ba ne. Ai mun karanta miƙatoci wuraren da manzo Allah ya faɗi, mun je an faɗi sunan Jidda daga cikin su babu.
Babu ko guda.
Saboda haka miƙati shine wuraren biyar innan da aka ƙirga wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sanar da mu. Saboda haka ya kamata mu kiyaye wannan. Akwai wata fa'ida wanda maluma suke bayani akai, shine wanda ya shahi mu'jiza da kuma wanda Allah subhanahu wataala ya ba manzon shi. Wuraren nan da manzo Allah ya ce za ta irq da sauransu da ya kilga wuraren cewa miƙatin su. To kaji wannan wuraren da manzo Allah ya faɗe su, an ce sauran wuraren manzo Allah ya faɗi cewa miƙati ne kafin ma mutanen wannan garin su musulunta.
Su ya lamlam su wane.
Kenan kaga wannan yana daga cikin wani irin baiwa da mu'jiza da Allah subhanahu wataala ya ba manzonsa, akan cewa ya san cewa nan zuwa gaba mutanen Iraq, domin an ce lokacin manzo Allah ya faɗe su mutanen Iraq ba su ma musulunta ba. Kenan mutanen Iraq, na'am, mutanen Iraq kenan manzo Allah ya nuna musu cewa akwai hikima da kuma mu'jiza ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akan cewa wa'annan mutane za su zo har su musulunta.
Lokacin da
To manzo Allah ya ce to na'am, kamar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya san cewa musulunta za su yi, wannan mu'jiza ce tashi akan ce to mutanen kaza ga miƙatin suna.
har su biyo ta nan su zo su haji.
Wani zai ce to manzo Allah me za mu haɗi, kawai mu haɗa mana mutanen Madina da Najd kawai, a ce Zulhulaifa wa Qarnu Manazil.
Tun da wa'ancan ba musulmi ba ne.
Eh, tun wa'ancan wanda ba masu ma musulunta, amma ka mu'jiza na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake to da wuri kaza su ma nan za su ɗau niyya, da wuri kaza su ma nan za su ɗau niyya.
Wurin kenan an shar'anta shi tun kamun lokacin su musulunta su.
To yanzu gashi nan kuma masha Allah, gashi nan kuma bayan musulunta su sauransu ya zamanto wurare na miƙati.
Wurare.
Saboda haka bayan haka Alhaji idan kun zo wannan wuri na miƙati, kenan yanzu sawa'an ka biyo Zulhulaifa ne duk inda ka biyo, in kun zo miƙati kenan abu na farko wanda za ku yi shine za ku yi shiga bayi dushiyar kenan sai ku yi wanka.
Wankan kuma da za ka yi shine wanka na irin kamar wanka na janaba. An fi so Alhaji ya yi wanka. Kafin wanka an fi so ya hidda kwamban hannayensa har abin ga akahin shi.
Aka
Sannan kuma an fi so idan akwai wani gashi gashi a jikin shi wanda aka sunnanta mutum ya yi askin shi, ya yi askin wa'annan wuraren.
Duka ya hidda su.
In bai samu dama tun gida ma ya yi abinsa ya huta, ya hidda abin ga akahin shi da kuma askin nan tun gida ya yi su komai da komai.
Aka hannu. Duka.
Kenan da ya zo wurin miƙati wanka kawai zai yi. Idan ya ga dama, wasu ma sun ce tun gida ma zai iya wankan shi, ko da an zo miƙati shi kawai ihrami kawai zai sa,
Ya gama na so kamar wankan da ake na ihrami ko daga gida ma sai mutum ya yi.
zai yi niyya. Da shi da wankan janaba duk ɗaya ne, inda ma abin da ke bambanta su shine niyya.
Duk ɗaya. Niyya kawai. Wannan
Kaga da wankan janaba, da wankan haila, da wankan jinin biki, da wankan ihrami, duk wannan wankan duk kala guda ne. Abin da ke bambanta su shine niyya. Shi wanga yayi niyya wankan janaba yake nan gai, wagga ta yi niyya wankan haila take, wagga ta yi niyya wankan jinin biki take, wanga shi kuma yayi niyya wankan ihrami yake.
Niyya kawai.
To kaga wannan abin niyya ita ce kawai ke bambanta wannan wanka, amma duk wankan kala guda ne.
Niyya ce kawai ke bambanta su.
Saboda haka bayan Alhaji ya yi wanka ya sanya wannan ihramin shi. Ihramin kuma da zai sanya, an fi so ya sanya ihrami horare, horaren kaya, shi namiji kenan. Amma ita mace duk kalan da ta sa yayi, ba dole ba ne za a ce da wasu mata za ga a ce su sa horhoru zalla, sai ga ita ma su dumka horare, sai ga ta dumka horhorun kaya ga sunan da sauransu ko wasu, ba dole ba ne wa'annan.
Wasu ma bai suturta su jiki ga hili wani
To kaga bai suturta su, sai ga wasu matan ma subhanallah, za ga bayan sun sa wannan kayan ihrami gara ma su zamna daga cikin kayan da suke, tunda sai ga bayan an sa wannan wando, ga wando na ya wani irin kamanni ya fito da sauransu, wannan bai kamata ba, abin zai zamanto kasan fitina a ga sauran mutane.
suke da su sa wannan. Ya fito da jikin mace.
Saboda haka ya kamata mutum ya zamanto ya suturta jikinsa, musamman ma mata. Duk irin kayan da kika samu ya kamata ki sanya su ki ɗau niyya, ba dole ba aka ce sai horhorun ihrami. Shi namiji an fi so, shi ma namiji da mutum zai zo ya ɗauki ihrami bulu kasa babu wani abin, amma an fi so ya zamanto hori ne.
Ya zama hori.
Kenan bayan ka ɗarma wannan ihramin naka, ihramin kuma ya zamanto mayahi ko mu ce wani zane guda biyu ne, ɗayan ka ɗaura kaman zane, ɗayan kuma ka rataya ga ka haɗunka. Kenan wa'an ga shine ihram. Sannan sai ka ɗauki niyyar a aikin da za ka yi. Idan aikin umara ne kawai za ka yi, daga baya ka zo ka yi hajji, kawai sai ka ce labbaik Allahumma umratan. Kana so ka ƙara wa mutamatti'an biha ila alhajj, ka ce ya Allah na ɗauki niyyar yin aikin umara da zan ci gaba da shi na tamattu in aikin hajji da shi.
Hajji.
Ko ka ce labbaik Allahumma umratan wa hajjan, mai kirani kenan, ya Allah na karɓi kiranka zan ɗauki niyyar umara da hajji. Ko ka ce labbaik Allahumma hajjan, mai ifradi kenan, shine shi kawai aikin hajji ne zai yi.
Mai ifradi kenan.
To kenan kaga wannan abubuwan guda uku kenan. Kenan idan ya zama to Alhaji bayan ka ce wannan, ka ce labbaik Allahumma umar, wani zai ce to dan me za a ce sai ya furta wannan? Wannan ba niyya bace fa, wannan amsa kira ne da Allah subhanahu wataala ya sa ma Annabi Ibrahim yake wa adhin fin nasi bil hajji ya'tuka rijalan wa ala kulli damir ya'tuna min kulli fajjin amik.
Ya tuka rijalan haka
Yake kai kuwa kai sanarwa a cikin mutane akan cewa su ziyarci wannan ɗakin Allah, za su zo akan dukkan dangin abin hawa, za su zo kuma wasu za su zo a kasa. Saboda haka cewa labbaik Allahumma, ya Allah na amshi kiranka, kaman kana sanarwa na amshi kiran da kakanmu Annabi Ibrahim yayi.
kiranka.
To amma duk da haka ba shi kawai ya isa ba, dole sai ka kudurta niyya zan fara ayyukan hajji ko zan fara aikin umara ko zan fara aikin umara da hajji a cikin zuciyarka. Kenan kaga wannan abubuwa dole ya kamata mu lura. Wani zai ce dami sai an furta, kenan zai zama to mun furta kenan mun koma yin wasu abubuwan da ya zama to an kai hani akai. To Alhaji in dai ka yi wannan, to kenan za mu ce yanzu daga wanga lokaci da ka yi wannan ka fara shiga cikin ayyukan hajji kenan. Shikenan da ka yi wannan niyya shikenan kawai sai ka fara talbiya.
Ka ɗauki niyya. To malam,
Talbiya ita ce labbaika Allahumma labbaika, labbaika la sharika laka labbaika, innal hamda wan ni'mata laka wal mulku la sharika lak.
laka wal mulk la sharika lak.
Wanga talbiya an fi so mutum ya yawaita maimaita shi, yawaita maimaita, ba zai tsaya ba sai lokacin da zai kare umarar shi. Idan ya zamanto sai lokacin da zai fara tawafin shi, lokacin zai tsaye da me yake da suna talbiyan nashi kenan. Hamala
Malam, ina so ka ɗauko magana akan niyya. Ita niyyan nan, ɗaukan niyya, hal mutum in ya zo ɗaukar ta sai ya futarta, sai ya kamar ya hiddo ta a zahiri kowa ya ji shi, ko kuma idan yi ta a asirce ma duka
To ai shine na yi bayani, nace akwai bambanci tsakanin niyyar ɗaukan aikin hajji da furta irin nusukin da zaka yi.
Okay.
Shi cewa labbaik Allahumma umratan amsa kira ne da Allah subhanahu wataala ya umarni ga dukkan al'ummar musulmai idan suka zo aikin hajji, zamanto wanda idan ka samu kanka ka amsa kiran nan sai ka ce ya Allah labbaika, labbaika ma'ana gashi na amsa kira ya Allah ya Ubangijinmu na ɗaukan umra ko na ɗaukan hajji. To amma ita niyya ba za ka furta shi ba. Shi ne malama ke bayani furta niyya wannan bid'a ce. Bai halitta bai mutum ya zamanto idan za ka yi wani ibada ka zo ka shi Ubangijinka
Ya hika ya san abin da
Shi ubangijin ya fi sani abin da ke cikin me yake da sunan zukatanmu. Saboda haka ba dole sai ka zo ka ce Allah zan yi kaza.
niyyarka dama tun daga ɗaukar niyyarka ya sani.
Aiwa, ka zo ka ce daga ɗaukar niyya shikenan. Nan shi ma idan za a je sallah ko za ka yi wani abu ba sai ka zo ka ce na yi niyya zan yi sallah kaza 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 da sauransu.
Kamar masu arwala suna nawaita ghusl yadi wa
Niyya kuduri kawai cikin zuciya. Aiwa, da sauran na wa'annan abubuwa duk kaga malama su yi bayani akan cewa abubuwa ne da ba su kamata ba. To saboda haka kaga bayan Alhaji ya ɗau niyya kuma ya yi talbiya, to shikenan ya fara shiga cikin ayyukan hajji, shikenan ya ci gaba da talbiyansa.
ya yi talbiya.
To kafin ya je Makka ya fara tawafi, to akwai wasu kurakuran da wasu alhazai suke fada a ciki, ko wasu tunanin wasu abubuwan da suke aikata suna tunanin cewa wannan abubuwa ai wajibi ne a yi su, ko ashe ma abubuwan nan ba wajibi ba ne. Daga cikin abubuwa na farko shine shigewar miƙati ba tare da mutum ya ɗau niyya ba. Wannan kuskure ne. Bi ma'ana daga miƙati kai ka ce ni ho ba zan ɗauki niyya a miƙati ba.
Kamar daga miƙati ka wuce miƙati baka ɗauki niyya ba.
Dan shi ne maluma suka ce ko mace mai haila ce in dai ta zo miƙati za ta ɗauki niyya, sai dai idan ta je garin Makka ba za ta fara aikin hajji ba, ba za ta fara umaranta ba sai lokacin ta ga tsarki. Kenan niyyar nan dole ta ɗauki wannan niyya. Kenan da kin zo miƙati ko da bai iske shi cikin tsarki ba, za ki ɗau niyya labbaik Allahumma umratan ko labbaik Allahumma hajjan ko umratan wa hajjan, ki fara talbiyanki. An zo garin Makka an sauka masabki, sauran ƴan uwa suka ce to mu mun tafi mu yi tawafi, ke sai ki zauna sai lokacin da za ki ga tsarkinki. To kin gama tsarkin lokacin sai ki tashi ki tafi ki fara ibadanki.
Ciki fara. Ki zaki
Amma dai miƙati ba ki shige miƙati face sai da kika ɗauki niyya. Kenan shigewar miƙati baka ɗauki niyya ba, wannan miƙati ya zamanto dole ne ya zamanto ka tsaya ka ɗauki niyya a wurin. Idan baka ɗauka ba kuma yanka ya hau saman ka. Kenan ɗauka cewa wasu suke ɗauka cewa ai ba dole ba ne, ko bayan an sanar da su cewa mu ba za mu je Madina ba, ta sama za mu ɗau niyya, amma duk da haka za ga wasu alhazai ba za su sa kayan ihramin su ba, sai an zo sai su zo Jidda sai su ce wai Jidda suka ɗau niyya akan cewa an gaya musu. To wannan duka kuskure ne, yin haka kuma zai sa mutum dole sai yanka ya hau saman shi.
ya yanka.
Saboda haka Allah ya sa mu dace. Saboda haka abu na biyu kuma shine yadda wasu suke ɗauka cewa raka'an nan guda biyu bayan kayan ihrami ka sanya kayan ihramin ka, suna ɗauka cewa wajibi ne sai ka yi sallar na raka'a guda biyu. Wani ma sai ka shigo mota sai ce kai ba kai sallah ba, koma kai sallah. To wannan ba wajibi ba ne, baya da alaka da wannan ihrami. Da zan zo na ɗauki ihrami na gama ɗaukar ihrami na kawai shikenan, da na yi labbaik Allahumma labbaik na shiga mota shikenan, ko ban yi raka'a guda biyu ba. Saboda haka wannan ihramin cewa wai raka'an nan guda biyu wajibi ne ba wajibi ne, bai da alaka da aikin umra, bai da alaka da ihramin mutum.
Da aikin hajji. To malam.
Saboda haka abu na ko za ka tsaida ne?
Malam, ana tsaya kaza ne saboda an nuna mu lokaci ya ida.
To shi kenan ba matsala. To ba matsala malam, ba matsala.
Lokaci ya halinsa malam. Sai Allah ya sake sada mu da kai kuma cikin shiri na gaba.
To ba matsala insha Allah.
Masu kallon mu da sauraron mu, muna ƙara jaddada godiyar mu gare ku da kuke bibiyan mu cikin wannan shiri na ayyukan haji. Sai Allah ya sake sada mu da ku da alherinsa. Hazza wassalamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Ba ‘yan uwa da sauke farali, labbaika aikin hajji sai mi godiya. Farko ƙudurtar ni ya ce harama gun Alhaji ko hajjiya ai an zama aikin haji na so a yau ba gardama. Ku yi tambaya tun daga kunan ga maluma za su taimaka muku ayyukan haji gaskiya.